Nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa Maryam Sanda, wacce aka samu da laifin kashe mijinta, afuwa. Sai dai wannan afuwa da shugaban ƙasa ya yi mata bayan yanke mata hukuncin kisa ta haddasa muhawara mai zafi a kafafen sada zumunta. Wasu dai na nuna goyon baya, yayin da wasu ke adawa da hakan. An tuhume ta da laifin kisan mijinta Bilyaminu Bello a shekara ta 2017. Babbar kotun birnin tarayya Abuja ta yanke mata hukuncin kisa ta hanyar rataya a shekara ta 2020, yayin da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da wannan hukunci. An tsare ta a kurkuku sama da shekara 6. Kwatsam sai ga ta cikin mutane 175 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa afuwa a makon nan. Wasu dai na ganin rashin dacewar yafe mata duba da girman zunubin da ta aikata a baya na kashe mijinta. Haka kuma wasu na jefa tambaya, shin wace ce Maryam Sanda da har ta samu wannan afuwa? Maryam Sanda mai shekaru 37 ta kashe mijinta Bilyaminu Bello ta hanyar caka masa fasasshiyar kwalba a wuya da ƙirji da kuma gabansa, biyo bayan zarginsa da cin amana ranar 9 ga watan Nuwambar shekarar 2017. Maryam tana da 'ya'ya biyu da mijin nata, kuma 'ya ce ga fitacciyar 'yar siyasa Maimuna Aliyu, wacce ta riƙe shugabar kamfanin bada lamuni na Aso Savings and Loan. Ko a lokacin da ake shari'a, sai da mataimakin shugaban ƙasa na wancan lokaci, Farfesa Yemi Osinbajo, ya zaɓi mahaifiyarta Maimuna cikin waɗanda za a naɗa shugabannin gudanarwa na hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ICPC, kafin daga bisani a cire ta saboda zarginta da badakalar kuɗi. Batun kashe mijin nata Bilyaminu Bello, wanda ɗa ne ga tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Halliru Bello, al'amari ne mai sarƙaƙiyar gaske. Wanda kuma wannan afuwa da shugaban ƙasa ya yi mata ke ƙara jefa shakku da ayar tambaya kan tasirantuwar ci gaba da aikata laifuka irin wannan. Amma menene ra'ayinku? Ku bayyana mana a comment section.